Azal alal ahdi wal misaqi umri wa lam ahul. Ya Rasulallahi, a bar maka Allah naka ne. Shi dai Allah a bar maka naka ne. An riga an gama, Allah naka ne ya khairal bariyati. Ni kuma Ibrahimu lam azal alal ahadi, wallahi ba zan taɓa gushewa ba a bisa wannan alƙawarin da ke tsakanina da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zan taɓa gushewa ba a bisa alƙawarin nan da ke tsakanina da manzan Allah, umri, tsawon rayuwata, walam ahul, ai walam ahulil mithaqa, ba zan taɓa warware alƙawarin da ke tsakanina da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Lakal ahadu minni ya rasulu fa innani uhibbuka hatta hina fil qabri udfanu yu'arriquni hubbika layli wa kayfa la wala hasanun illa li husnika yus'inu. Yace ya Rasulallahi, lakal ahadu minni, wallahi kana da wani irin alƙawari gare ni, ni Ibrahim. Ni a wajena manzon Allah yana da wani irin alƙawari, shine lakal ahadu minni ya rasulu fa innani uhibbuka, zan ci gaba da soyayyarka hatta hina fil qabri udfanu, har lokacin da za a binne ni a cikin kabarina. Ba zan taɓa sakin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba har lokacin da za a turbuɗe ni a cikin kabari. Yu'arriquni hubbika ya Rasulallahi, wallahi soyayyarka tana hana ni kwana. Soyayyarka ya Rasulallah tana hana ni kwana. Yu'arriquni hubbika laili, dare na soyayyarka ya Rasulallahi tana hana ni kwana. Ba zan iya yin shiru ba sai na gaya wa halitta. Wa kaifala, ta yaya ne kuma ba zan faɗa ba? Wa kaifala yu'arriquni hubbika laili wa kaifala ya Rasulallahi, ina gaya wa halitta, wala hasanun, duk duniya fa babu wani kyawu, babu wani kyau illa li huznika yus'inu, face wannan kyawun yana jayuwa ne zuwa kyanka. Duk kyawun kyawo bai kai ba, kyawo shine kyan manzon Allah kawai sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Shehu Ibrahim yake cewa kuma uhibbuka ma damat hayati, ya Rasulallahi, zan ci gaba da wannan soyayyar taka ma damat hayati, matuƙar rayuwata tana cikin jikina, wa in amut, kai ko bayan na mutu. Alalaita shi'iri kaifa ahadiya indahu fa inna lahu indi la ahada muwathiqi halabtu lahu bizati inni uhibbuhu widadan safiyan fa huwa nahji wa mawdiqi ya Rasulallah. Shehu Ibrahim yana faɗin kai jama'a, kai can waƙa ta, ina batun waƙa, a bar batun waƙa don Allah, ƙaƙa alƙawari na wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ku sani tsakanina da manzon Allah akwai wani irin alƙawali, wani irin alƙawari muwassaki abin ƙullawa. Halabtu lahu bizzati, ai halabtu bizzati, ina rantsuwa da zatin Allah, hala kauni lahu, ina rantsuwan ne akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inni uhibbuhu, wallahi ina son Annabi Muhammadu. Kai ka taɓa jin mai soyayya tsantsagwaran ta Maulana kamar mai irin wannan gundarin soyayya, bawa mai gundarin soyayya a cikin masoyin shi irin wanda yake faɗin wa'annan lu'alu Allah fazan a cikin habibinsa? Halabtu lahu bizzati inni uhibbuhu kuma widadan safiyan, soyayya tatacciya, soyayya farantacciya, bawa nahaji, Annabi Muhammadu shine tsari na, shine hanyata, wa maudiki, manzon Allah shine maudiki na. Ka san ma'anar maudiku? Ita ma hanya ce, amma hanya irin wadda ake tattakawa wadda tsakaninta bai fi haka da haka ba, to ita ake kira maudiku. To manzon Allah shine hanyar tawa wadda zan taka in tafi zuwa hadarar Ubangiji. Shehu Ibrahim, mu dawo, yake cewa uhibbuka, zan ci gaba da soyayyarka ya Rasulullahi, ba abin takaitawa ba ne, ba wai a hababtuka na so ka ba. Ba za mu kira da wannan fi'ilin wai madi ba, ko mu ce present continuous tense, mu ce mu kira wancan past tense, mu kira wannan present continuous tense. A'a, wannan ya wuce, ya wuce waɗannan fi'ilan. Uhibbuka, karka ce a ina son ka. Wallahi in ka zo kan abin da Shehu Ibrahim yake dangana wa manzan Allah, duk abin da ka ɗora ƙarfafa shi, duk abin da ka ɗora ka ƙarfafa shi, ka wuce wajen, domin uhibbuka.
Zan ci gaba da soyayyarka ya Rasulallahi ma damar hayati, matuƙar rayuwata tana jikina ya Rasulallah. Kai wa in amut, ko da na mutu ya Rasulallah, abinda nake fata uraji baqa alhubbi, ina fatan wanzuwar soyayya indi a wajena, wallahi ba juyawa har abada. Tsabagen cikar soyayyan nan Maulana Shehu Ibrahim yake gaya wa mutane masu zuwa haji. Ga bayanin nan yana yi. Muradu hajijil bakirati jami'ihim jinanun wa azwajin min alhuri wal khawal. Menene muradin ka kai Shehu Ibrahim? Wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadun wa anzil ardan kana fiha wa zayahin. Shehu Ibrahim yana gaya ya Rasulullahi, su wasu suna zuwa Madina su je kaza su je kaza, ya Rasulullahi ai musu kaza ai musu kaza, gashi nan muradu hajijil bakiratu jami'ihim. Babban maksadi, babban muradin mahajjata, mahajjata albakirati, masu hawan jiragen ruwa. Maulana, in an ce albakirati anan, ai safinatun kabiratun allati tasiru bil bukhar, babban jirgin ruwa wadda take tafiya tana tada hayaki. To manya manyan mahajjata masu hawan irin waɗannan jiragen ruwan suna keta ruwa, da masu hawan jiragen sama, da masu hawan motoci, babban muradin su in sun je sun ziyarci manzon Allah shine su samu kinanu, a ba su aljannatai, a ba su aljanna, wa azwajin minal huri, a ba su matan huril ini, wal khawal, a ba su hadimai da wildanin mukalladuna. Wai in Allah ya musu wannan shikenan an sallame su, an sallame su. Ya Rasulallah, ni wallahi ba wannan bane muradina. Yana gaya wa halitta, yake gaya wa halitta, wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ni wallahi ba muradina in je haji wai in je don nufin aljanna, don Allah aljanna ta zauna, walan yadda bil firdaus duna taqaddisi. In ba dan manzon Allah ba, ko aljanna firdaus ba zan yadda in zauna cikin ta ba. Kwarai da gaske, in ba dan manzon Allah zai zauna cikin aljanna firdausi ba, wallahi wannan bawa Ibrahima ba dan ta samu tsarki daga manzon Allah ba, wallahi wallahi wannan bawa Ibrahim ba zai yi muradin ma ya zauna cikin aljanna. Kai ta tafi ta je ta zauna. Wallahi Maulana, ko mu muna muradin aljanna ta je inda take, mu a bar mu inuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim yake cewa ni fa ya ishe ni a shay'an in ga wani abu wanda ra'ahu Muhammadin, a ce yau ga wani abu manzon Allah ya gane shi, ni ma in naje sai in zauna in yi haka, in sa kallo na kawai, ni ya ishe ni in kama kallon wannan abu. Ni an muradin ka Ibrahimu kake zaune a nan, ai na tuna manzon Allah ya taɓa bitana sai ya ga wannan abun, to ni ma na zo in ga wannan abun. Ba ma tunawa wannan bawan Allah wanda ya tsananta soyayya a cikin soyayyar masoyiyarsa wanda ake cewa Majanunu Laila. Ku tuna idan ya biyo hanya me yake faɗi? Me yake faɗi game da masoyinsa? Eh, amurru ala diyar diyar Laila uqabbilu zal jidara wa zal jidara wa ma hubbu diyara shagamna qalbi walakin hubbu man sakana diyara. Ina ta wuce gidaidai, in wuce wannan bangon, in wuce wannan gidan, uqabbilu zal jidara, in zo in sumbaci wannan bangon, wa zal jidara, in zo in sumbaci wannan bango. Amma fa wa ma hubbu diyara shagabna qalbi, ba fa kawar gidan nan da kyawun gidan nan ba wai soyayyarsa ba ce ta lulluɓe zuciyata. Kun san abin da yasa nake sambatarsa? Wallahi soyayya kawai wanda ya zauna gidan, ni ita ce kawai. So saboda haka Shehu Ibrahim shi ma ya shafe kowa a nan wajen. Kawai soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta isa annabi ya gitta ya wuce nan, ni ma in je in zauna. Saboda haka wahasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadun wa anzil ardan, in sauka ƙasa, ƙasar da manzon kana fiha annabi Muhammad yake cikinta. Wa zahir kuma wannan ya halatta, in ji Maulana. Yau gani cikin ƙasar Madina, ƙasar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya taka a cikinta, yau gani cikinta, me ya kamata in yi? Ni ya kamata in yi? La in waɗi arrijili diyara Muhammadin asum wa aqum shukran li rabbi fa agnamu. Shehu Ibrahim yana cewa wallahi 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 duk lokacin da Ƙafafuna waɗannan suka taka gidaddajin Annabi Muhammadu, wallahi asum, sai na yi azumi, sai na yi azumi, wa aqum, sai na yi tsayuwar dare, na yi nafiloli, shukuran, kawai don godiya ga Ubangiji. Fa agnamu, in ganimanci irin wannan babban ni'ima da Allah ya min. Yau gani cikin ƙasar Madina, la ilaha illallah. Yau Allah ya min.